Sashen Hausa na BBC ke fatan an wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa mahukunta a babban birnin Ukraine sun ce wasu munanan hare-hare da Rasha ta kai da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa sun kashe aƙalla mutum 10. Jami'an lafiya a Gaza sun ce mutum 15,000 da suka samu raunukan da ke barazana ga rayuwarsu sakamakon hare-haren Isra'ila ne ba sa samun irin kulawar da ta dace. A Najeriya kuwa masana tsaro ne ke ci gaba da tsokaci kan rahotannin yadda wasu jami'an sojin ƙasar sama da 100 suka tsere daga fagen daga da makamansu a jihar Borno.
Abin tashin hankali ne a ce sojoji kamar 104 an rasa inda suke kuma sun tafi da bindigoginsu. Bataliya an ce mutum 700, amma an ce mutum 104 sun gudu. Yana da barazana ƙwarai da gaske, kuma bayan haka sojojin ba su isa ba, ana neman su fiye da yadda kake tsammani.
A jamhuriyar Nijar kuwa ana ci gaba da bayyana ra'ayoyi ne kan kalaman ministan shari'ar ƙasar Aliyu Dauda da ya bayyana yadda ƙasar ke fama da ƙarancin alƙalai da ma ma'aikatan shari'a.
Ba gina gidan kaso ko kuma samar da malaman shari'a ba ne kawai mahuta. Dole sai ya zamanto masu gudanar da shari'a, wato jujoji ko alkalai, ya zamanto a ce suna yin shari'a cikin gaskiya da adalci ba tare da an musu katsalandan ba.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Mahukunta a babban birnin Ukraine sun ce wasu munanan hare-hare da Rasha ta kai da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa sun kashe aƙalla mutum 10.
There were loud explosions all through the night here in Kiev.
Wakiliyar BBC ta ce an shafe tsawon dare ana jin karar manyan fashe-fashe a birnin Kiev sakamakon hare-haren Rasha da suka shafi gidajen jama'a da wani otal da kuma tashar motocin ɗaukar marasa lafiya. Ma'aikatar tsaron Rashar ta ce ta kaddamar da gagarumin harin ne a matsayin ramuwar gayya kan hare-haren da Ukraine ta kai wa muhimman cibiyoyin fararen hula. A makonnin baya-bayan nan Ukraine ta ƙara yawan hare-haren da take kai wa cibiyoyin man Rasha, abin da ya haifar da ƙarancin man a ƙasar. Jami'an lafiya a zirin Gaza sun ce mutum 15,000 da suka samu raunukan da ke barazana ga rayuwarsu sakamakon hare-haren Isra'ila ba sa samun irin kulawar lafiyar da suke buƙata, yayin da mutum 300 suka mutu suna jiran a kwashe su zuwa wajen zirin domin samun magani. Kasashen da ke karɓar marasa lafiyar ma na sanya wasu ƙa'idoji, sannan dole ne su wuce ta matakan binciken tsaro da dama, ciki har da na Isra'ila, kafin a ba su izinin fita. Alƙalman Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa kusan cibiyoyin lafiya 30 ne kawai daga cikin sama da 600 da ke Gaza suke ci gaba da aiki yadda ya kamata. Ƙungiyoyin agaji sun ce har yanzu Isra'ila na ci gaba da takaita shigar da muhimman magunguna da kayan aikin lafiya, zargin da Isra'ilar ta sha musantawa. Masu aikin ceto na can na ta ƙoƙarin ceto wani ɗan Venezuela da aka gano yana raye a ƙarƙashin baraguzai bayan girgizar ƙasar da ta auku a makon da ya gabata. Henel Gil na makale a ƙarƙashin baraguzan cibiyar kasuwanci da ke wato da yake aiki a matsayin jami'in tsaro a birnin Katiya da ke gabar teku. Ƙungiyoyin ceto daga ƙasashe bakwai na ci gaba da aiki tuƙuru ba dare ba rana tun bayan da aka gano shi a ranar Litinin. Aikin ceton na fuskantar ƙalubale saboda ginin da ke kewaye da shi na cikin haɗarin rubtawa. An tabbatar da mutuwar fiye da mutum 2,000 sakamakon girgizar ƙasar. Kimanin mutum 40,000 ne har yanzu ba a san inda suke ba, yayin da fatan ceto suke ci gaba da raguwa. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani alkalin kotun tarayya Amurka ya dakatar da shirin gwamnatin Trump na takaita kada ƙuri'a ta saƙon gidan waya a faɗin ƙasar gabanin zaɓukan rabin wa'adi da za a gudanar a watan Nuwamba. A watan Mayu ne hukumar aika saƙonnin gidan waya ta ƙasar ta bayyana cewa za ta riga aika takardun kada ƙuri'ar ne kawai zuwa jihohin da suka miƙa jerin sunayen masu zaɓensu ga ma'aikatar tsaron cikin gida ta ƙasar. To sai dai alkali Ahmad Sullivan, wanda ke a birnin Washington DC, ya yanke hukuncin cewa sabuwar ka'idar za ta saɓawa wata yarjejeniyar shari'a da aka cimma da wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, wadda ta wajabta wa hukumar gidan wayar ɗaukar matakai na musamman domin tabbatar da cewa an isar da ƙuri'un da aka kaɗa a kan lokaci.
It means the change is unlikely to take place ahead of November's.
Wakilin BBC ya ce hukuncin na nufin cewa shirin na Trump ba zai samu cika ka wato gabanin zaɓen rabin wa'adi da za a yi a watan Nuwamba ba. Wasu matasa 'yan Afghanistan 12 da suka yi yunƙurin isa Turai a watan Janairu sun shaidawa BBC cewa jami'an tsaron kan iyaka na Turkiyya sun lakaɗa musu duka tare da tuɓe musu sutura kafin daga bisani su bar su cikin dusar ƙanƙara. Sun ce suna cikin wata babbar tawagar 'yanci rani da aka tilasta musu barin gabashin Turkiyya zuwa kan iyakar Iran a lokacin da ake fama da matsanancin sanyi. Mazan da yaran sun ce aƙalla mutum 20 ne suka mutu sakamakon daskarewa a dusar ƙanƙara. Mutum 11 daga cikin 'yan Afghanistan ɗin da suka yi magana da BBC sun ce tsananin sanyi ya shafi wasu sassan jikinsu. Ma'aikatar harkokin wajen Turkiyyar ta ce jami'an tsaron kan iyakar tana bin dokokin ƙasa da ƙasa kuma suna baiwa 'yanci ranin da ake tsare da su abinci da ruwa da kuma kulawar lafiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, mahukunta a babban birnin Ukraine sun ce wani mummunan hari da Rasha ta kai da makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa ya kashe aƙalla mutum 10. An kai hare-haren ne cikin dare inda suka shafi gidajen jama'a da wani otal da kuma wata tashar motocin ɗaukar marasa lafiya. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
An kwashe mutane daga gidajensu a unguwanni da dama yayin da Rasha ta yi wa sassan birnin Kiev lugudan wuta. Sa'o'i kaɗan bayan da shugaba Volodymyr Zelensky ya yi gargaɗin cewa Rasha na shirin ƙaddamar da wani gagarumin hari. Magajin garin Kiev Vitali Klitschko ya ce wani rukunin gidajen sama da ke birnin ya rufta, yayin da an lalata gine-gine da dama ko kuma sun kama da wuta. Wannan dai shine mummunan hari na farko da Rasha ta kai wa Ukraine a cikin makonni fiye da 2 ta hanyar amfani da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. Ita ma makwabciya Poland ta tura jiragen yaƙi domin kare sararin samaniyarta, inda ta bayyana matakin a matsayin na kariya, duk da cewa babu rahotannin da ke nuna cewa an kai wa ƙasar hari. A baya-bayan nan sojojin Rasha na dannawa zuwa birnin Kostyantynivka, ɗaya daga cikin muhimman wuraren da ke ƙarƙashin ikon Ukraine a gabashin ƙasar. Idan Moscow ta iya ƙwace birnin, to hakan zai bata damar shiga yankin Donbass.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya ko, rundunar sojin ƙasar ta ce kimanin dakarunta 104 na rundunar bataliya ta 162 da ke jihar Borno ne suka yi ɓatan dabo, inda aka tabbatar cewa sun gudu ne da makamansu. Lamarin ya faru ne tun daga ranar 5 ga watan Yunin da ya gabata bayan wani hari da mayaƙan ISWAP suka kai lokacin da ake tsaka da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a sansanin su. Masana lamuran tsaro dai sun bayyana hakan a matsayin koma baya, musamman a wannan lokaci da ake samun karuwar hare-haren 'yan bindiga da mayaƙan ISWAP da ma na Boko Haram. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A cikin wani bayani da ya karaɗe shafukan sada zumunta kuma jaridun Najeriya da dama suka wallafa, rundunar sojan ƙasar ta tabbatar da aukuwar lamarin, inda ta ce sojoji biyar ne kawai da jami'an tsaron farar hula na JTF uku suka mutu sakamakon harin da mayaƙan na ISWAP suka kai a sansanin soja da ke Borno. Sai dai bayanin rundunar sojin mai ɗauke da sa hannu Laftana FI Indibose ya ce sojojin su 104 sun ɗunguma zuwa wani wurin da ba a sani ba tun bayan kai harin, abin da ke alamta cewa sun gudu ne daga fagen daga. Group Captain Sadiq Garba mai ritaya masanin tsaro ne a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Na farko dai wannan bayani abu ne mai tayar da hankali, saboda a ce a cikin bataliya wanda yake a ƙa'idance ya kamata a ce tana da sojoji wurin 700 zuwa 800, a ce har guda 104 sun gudu. To a gaskiya abin tashin hankali ne wanda yake so dole su duba shi idan gaskiya ne. A bincike na har yanzu sojan Najeriya su ba su yi bayani akan waɗannan sojojin ba. Wannan labari da ya fito ne saboda akwai jaridun Najeriya ana nuna wasu takarda wanda aka ce sojoji ne suka rubuta daga ƙaramar headquarter zuwa babban headquarter cewa wannan sun gudu. To shi ma wannan kuma again shi ma yana da nashi tashin hankalin. Dan idan aka ce takardun soja na yaƙi suna fita ba tare daga wurinsu ba, to abin bai zo daidai ba. Abin tashin hankali ne a ce sojoji kamar 104 an rasa inda suke kuma sun tafi da bindigoginsu.
Wannan me yake nufi kenan?
Yana da naƙasu da yawa. Na farko, kaga zai rage karsashin ita wannan bataliya ɗin. Kamar da maka bataliya an ce mutum 700, amma an ce mutum 104 sun gudu. Ba za ta iya aikin da ya kamata ta yi ba. Zai kashe gwiwan su waɗanda suka rage ɗin.
Idan ka lura, an taɓa samun wasu sojoji da suka ma bar aikin su saboda ƙorafe-ƙorafe na rashin kayan aiki da kuma rashin tallafa musu. Shin kana ganin wannan yana da alaƙa da irin waɗancan na baya?
A'a, wancan yana da bayani.